بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Laraba, wadda yake yau muna 9, yau nawa ne ga wata? 9 ko 10? 10 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da asalin wato 11, yau 9 ne, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci mai sunan babban sahabi, wato masallacin Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, domin ci gaba da dauran da muka faro da 'yan uwa mata a jiya kenan a cikin littafin Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitab was Sunna, wanda kuma wannan ita ce rana ta biyu kuma darasi na biyu. Littafi ne wanda babban malami Sheikh Abdulsalam bin Abdullah As-Sulaiman ya wallafa shi, kamar yadda muka ji jiya a gabatarwa. Yau za mu tashi shafi na 5, wanda shine asalin littafin da za mu fara kenan. Malayin magabar take da al'auladu ni'matun min Allahi wa hibatun minhu. Al'aulad, ‘ya'ya da muke haihuwa, ni'matun min Allahi, ni'ima ce daga Allah. Ni'ima ce daga Allah ta yanda idan an musu tarbiyya na gari, duk abin da suka aikata iyaye suna da lada. Ni'ima ce daga Allah ta yanda idan sun zamto nagari suna taimakawa iyaye a lokacin da ƙarfinsu ya ƙare ko ya rauni a gidan duniya. Sannan mala ya ce wa hibatun minhu. Idan aka ce hibatun ana nufin kyauta, amma kyauta irin kyautan da idan aka baka baka isa ka iya mayar da irinta ba, shine hiba. Akwai irin kyautan da idan mutum ya maka gori, za ka iya mayar mishi ma da abin da ya fi abin da ya baka. Wanda ya baka 5,000 ya maka gori, sai ka ciro 20,000 ka bashi, ka ce gashi nan har da ƙari, kuma ka zauna lafiya. To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala kyautansa ba a iya maidawa. Yanzu wane ne zai ce Allah ya amshi lafiyan da ya bashi? Ko wane ne zai ce Allah ya karɓi numfashin da ya bashi? Babu wanda yake so. To shine haihuwa ita ma tana daga cikin ni'imomi, irin ni'imomin da Allah ya yi ma mutum wanda mutum ba zai iya biyan Allah da shi ba. Malam ya ce alhibatu, gashi na ya fassara mana. Idan aka ce alhibatu, kalma ce wanda take nufin hiyal Atiyya, shine kyauta bi ghairi iwad, ba tare da musanyawa ba. Kyautan da ba za a iya yi maka kamai da kaman shi ba, sai dai ka gode ma wanda ya maka, amma kai baka da abin da za ka iya biyan shi da shi. Malam ya buɗe wannan babi da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa, ai ma'ana da abin da ke tsakaninsu ma gaba ɗayansa na Allah ne. Ya khluqu ma ya sha'u, Allah yana halitta abin da ya ga dama a tsakanin sammai da ƙasa ɗin nan. Akwai ruwa, akwai itace, akwai mutane, akwai aljanu, akwai mala'iku, akwai dukkan sauran dangin al'amura. To ga kalman hibatun da muka wuto, sai ya ce ya habu liman ya sha, yana bayar da kyauta.
Ga wanda ya ga dama, inathan, ya bashi kyautan 'ya'ya mata tsura, zallan 'ya'ya mata. Kaga Allah ya kira shi da suna kyauta, saboda ɗiya mace arziki ne. Duk wanda aka bashi ɗiya mace, to an taho masa da arziki gidansa, amma ba mai sanin wannan sai wanda ya san Allah, ya san addinin Allah. Za mu ji babi mai zaman kansa akan wannan a gaba. Malam ya ce Allah ta'ala ya ce ya habu liman ya sha'u inatha, Allah yana bayar da kyautan 'ya'ya mata zalla ga wanda ya ga dama. Malamai suka ce anan ana nufin Annabi Lut ne alaihi salam, saboda shi 'ya'yansa gaba ɗayansu mata ne, saboda alfashan da mutanensa suke zuwa da shi, Allah kuma ya nufin ya bada kariya ga zuriyarsa. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayar da kyautan 'ya'ya maza zalla ga wanda Allah ya ga dama. Malaman tafsiri suka ce ana nufin Annabi Ibrahim alaihi salam, domin shi 'ya'yansa sun kai 8 ko 11, kuma gaba ɗayansu maza ne. Au yuzawwijuhum, ko kuma ya gauraya wa mutum, dhukuranan, ya bashi 'ya'ya maza, wa inathan, kuma ya haɗa mishi da 'ya'ya mata. Wannan kuma suka ce ana nufin farin jaka da shayabo sallallahu alaihi wasallam, yana da 'ya'ya maza, yana da 'ya'ya mata, yana da Nana Fatima, yana da Alƙasim. Dukkanin waɗannan 'ya'yansa ne, kuma maza ne da mata duka Allah ya gauraya masa. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, sannan Allah madaukakin sarki yana sanya wanda ya ga dama ya zamto aqiman, shine abinda a Hausa ake ce bakarare, wanda baya haihuwa. A nan suka ce ana nufin Annabi Yahya da Annabi Isa alaihi salam. Waɗannan annaba guda biyu ba a ruwaito cewa sun haihu ba gaba ɗaya rayuwarsu har suka bar duniya. Innahu alimun, lalle Allah bisa sani ya wannan abin da ya yi, kuma sanin nan wanda take ɗauke da hikima da fa'ida da amfani. Sannan qadir, mai iko ne, shi ke iya sa hakan ya faru ba tare da wata mishkila ba. Qala Ibn Atiyya fi tafsirihi, Ibn Atiyya ya faɗa a cikin tafsirinsa mai suna Al-Muharrarul Wajiz. Wannan tafsiri a cikinsa yake cewa bada'a subhanahu bi dhikril inath. Idan mun kalli wannan ayar da muka fassara yanzu da kyau, za mu ga Allah wanda yake tsarki ya tabbata a gare shi ya buɗe ayan ne da ambatan al-inath, su ne ‘ya'ya mata, tashrifan lahunna. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya fara ambatan mata ne saboda girmama su da daraja su, wanda shine abin da musulunci yake yi ma mata a koda yaushe. Amma su matan wasunsu sun jahilci haka saboda ruɗin shaiɗanun yammacin duniya wanda suke walakanta su da sunan girmama su, wanda kuma Allah shine asalin wanda ya girmama su, shine asalin wanda ya mutunta su. Amma da yake wasu ba su da rabo wurin ran alkiyama a tashe su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga suna fifita na turawan arnan duniya fiye da na addinin musulunci. Wannan kuma ko shakka babu taɓewa ne da asara mai girma. Zalika huwal khusranul mubin. Allah ya mana tsari da zuriyarmu. Malam ya ce ayan nan ta fara ambatan 'ya'ya mata ne saboda darajansu. Ba wannan kaɗai ba, an ambace su saboda darajansu, kuma an ambace su ne liyutamma bi saunihinna, domin a himmatu ta hanyar kare su. Duk wanda ya san ɗiya mace ya san ta cancanci kariya, ta cancanci kulawa, kuma ba mai taimakon mace da kare ta sai mai daraja, ba mai walakanta ta sai wanda bai san girman Allah ba. To shi yasa sai Allah ya fara da mene? Ambatan mata ɗin, saboda a girmama su, saboda a ba su kariya, saboda su kullum suna da buƙatan abin da za su jingina da shi. Idan na ce suna da buƙata abin da za su jingina da shi, ya shafi ko dai mahaifi ko miji ko wa ko ƙani, ko sai dai kaga dai akwai wani wanda mace take buƙatan ta jingina da shi a rayuwa. Shi yasa tunda Allah ya san a haka ya tsara rayuwan, sai ya fara kawo su da ambato Saboda maza su ɗauki gabarin ɗaukan girma da daraja da sharafi wurin kula da su da ba su kariya. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ya ɗaura mana. Wal ihsanu ilaihinna, kuma Allah ya fara ambatan mata ne a farkon ayan saboda yana kira zuwa ga kyautata ma mata. Wa yaqulu Wathila bin al-Asqa, Wathila dan Asqa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inna min yumnil mar'ati, yana daga cikin albarkatun da mace take da su, tabkiruha bil untha qabla tabkiruha qabla dhakar. Allah ya fara kawo ta a farko kafin ya ambaci namiji. Kawo sunanta a farko a ayan yana nuna cewa tana da albarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana. Li'anna Allah bada'a bil inath, domin idan kun kalli ayan za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala mata ya fara ambata a farko. Min yumnil mar'ati, ce wanda ya yi a cikin tafsirinsa min yumnil mar'ati, ai abin da yake nufi da yumni shine barakataha, albarkan da mace take da shi, wa alamatu sa'adatiha, da kuma alamun da ke nuna mace rabauta ne, fi diniha, alamar rabautanta addininta, qabla fi duniyaha, a duniyarta, qabla al-akhirah, gabanin ma a isa gidan lahira. To sai malam ya je gaba ta gaba, ya ce ga wani gaba mai muhimmanci da ya kamata mu sani, shine annasu arba'ati aqsam, mutane sun kasu kashi huɗu ne. Mutane kashi huɗu ne. Ina fata kuna ƙara gane wannan littafin ba akan yara ya tsaya ba. Tun a nan farko za ka gane mu ɗin ake fara ginawa, domin ba a samun ɗa nagari sai an samu iyaye nagari, sai an samu gida nagari, sai an samu al'umma ta gari, sannan ne za ta yi ƙyanƙyashe mutanen kirki irinta. Saboda ba yanda za a yi mataccen gida ya fitar da mai rai. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Malam ya ce qala Ishaq bin Bishr, Ishaq dan Bishr, Allah ya masa rahama, ya ce nazalat hadhihi al-aya fil anbiya thumma amat. Allahu akbar. Nazalat hadhihi al-aya, wannan ayan da muka karanta muka fassara ta yanzu na cewa Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasa, yana halitta abin da ya ga dama, yana bayar da kyautan 'ya'ya maza mata zalla ga wanda ya ga dama, yana ba da kyautan 'ya'ya maza zalla ga wanda ya ga dama, yana gauraya maza da mata ga wanda ya ga dama, yana sanya wanda ya ga dama ma ba zai haihu ba gaba ɗaya. Lallai shi Allah masani ne kuma mai iko. Wannan aya, Ishaq yake cewa ta sauka ne fil anbiya'i, akan annabawa Allah ya fara buga misali, thumma amat, sannan sai ta game kowa da kowa. Duk waɗanda Allah ya faɗa cikin ayan da annabawansa ya fara nuna misali, saboda ka gane ba aibi ba ne, saboda ka fahimci karatu. Ya ce na farko falutun, Annabi Lutu alaihi salam, abul banati, ‘ya'yansa duka mata ne, lam yulad lahu zakar, ba amsa ba haifa mishi namiji ba da ɗai. Annabi Lut ‘ya'yansa duka mata ne. Shi ne kenan ya sa malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce ya habu liman ya sha'u inathan, sai aka ce Annabi Lut. Sannan kuma ya ce na biyu wa Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam, abul aulad, shi kuma ‘ya'yansa maza ne, lam yulad lahu untha, ba haifa mishi mace ba a tarihin Annabi Ibrahim gaba ɗaya, wanda ga munan mu ma duk albarkacin haihuwansa ne, tunda annabin mu sallallahu alaihi wasallam daga tsatsan Annabi Ibrahim ya fito. Shine wasu malamai suka ce, kamar yadda na faɗa, ya haifi 'ya'ya takwas ko 11, amma dukkaninsu mazaje ne. Sannan ma ce wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga babbana. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lahu sinfan, shi yana da duka Siffin biyu, yana da mazan yana da matan. Wa Yahya, sannan Annabi Yahya bin Zakariya, dan Annabi Zakariya, aqimun, shi bai haihu ba, shi kashe shi ma akai. Ina fata mun gane, Annabi Yahya bai taɓa haihuwa ba, da kuma aibi ne rashin haihuwa, da Allah bai sa annabinsa bai haihu ba.
Sai wannan ya nuna miki tantagaryen jahiliyan da wasu matan suke ciki a yanzu. Mace bata haihu ba sai kaga ana zaginta, ana mata gori. A je gidan biki a rinka yada mata da magana, ana mata habaici. To kamar kina sukan wannan ayan ne na Alkur'ani. Allah ya ce wai ja'alu man yasha'u aqima, yana sa wanda ya ga dama ba zai haihu ba, kuma ba aibi ba ne, saboda da wani haihuwan malam gara kar a haihu. Ina fata an fahimci wannan. Ba ni fa na faɗa ba. Suratul Kahfi, wancan yaron da Annabi Hadir ya kashe shi a tare da Annabi Musa, ya ga ma Annabi Musa, ya ce wannan yaron da ya girma zai kafirce, ya sa iyayen shi duk su zama kafirai yan wuta. Sai shi aka kashe shi kan ya balaga dan ya je aljanna tunda bai laifi ba. Su kuma iyayen su mutu da imani sai su haɗu a aljanna. To ba kowane haihuwa ne yake arziki ba, ki roki Allah mai albarka. Malamai suka ce wa Isa, Annabi Isa ma yana cikin waɗanda suke aqim. At-tazwij fil aya da Allah ya ce aw yuzawwijuhum, shine at-tazwij, gauraya wanda muka faɗa. Aw yuzawwijuhum ai ko ya aurar, ko azzawaj ai daga kalman aure ne. Shi yasa sai kawo mana dan mu gane abin da ayan take nufi. Ba za ka taɓa iya fassara Ƙur'ani kawai saboda ka iya Larabci ba, ba zai yiwu ba. Dole sai ka san dalilin saukan aya, ka san yaren malaman tafsiri, sannan kuma ka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma dole ka fassara Qur'ani a bisa fahimtar magabatan farko. Ba za ka ɗauko kawai ka zo da shi kai ta lissafin ai shekaran kaza akwai aya ta kaza. Allah bai saukar da Qur'ani dan wannan ba. To shine sai malam ya ce au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha da Allah ya faɗa, huwa al-jam'u bainal banina wal banat. Allah yana nufin shine ya haɗa ma mutum ya zamto yana da 'ya'ya maza da kuma 'ya'ya mata. Gaba ta gaba shine babi na biyu, al'auladu zinatun wa fitna. Al'aulad, 'ya'ya da muke haihuwa, zinatun ado ne da ƙawa. A ƙirga mun sun cika, aje mun sauran nan. Al'auladu zinatun, 'ya'ya da muke haihuwa ƙawa ne, suna da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma kukan ce duk wanda ya haihu yana da ƙawa ko yana da aboki. Za ka ga mace ita kaɗai tana ɗaga yaro ce ta mai surutu, yaron da bai ma san inda yake ba, kuma tana jin daɗi a ranta, tana kuma farin ciki saboda zina. Su 'ya'ya ado ne waɗanda Allah yake ba wa ɗan adam. Allah ya ba mu masu albarka. A lokaci guda kuma wa fitnatun, 'ya'ya jarabawa ne, shine ma'anan fitna, jarabawa ne, wasu ma'auni ne wanda Allah yake sanyawa ya bambance mai da'a da mare da'a. Tunda ya faɗi abu biyu ne a nan, ya ce ‘ya'ya ado ne kuma fitina ne, sai ya kawo na farko ya ce al'auladu zinatun, ‘ya'ya zinatun ado ne da ƙawa. Ta ina muka fahimci wannan? Ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce almalu dukiya, walbanun da ‘ya'ya. An kawo albanun nan ‘ya'ya maza saboda su ne jinsin da suka fi ƙarfi, amma yana nufin hadda mata. Zinatul hayati duniya, dukkaninsu ado ne na rayuwar duniya. Ba wanda yake so ya mutu ba shi da magaji a doron ƙasa. Kowa yana so ya bar duniya ya bar mai gado nagari wanda zai rinka shi ma rayuwa lada yana zuwan masa, sannan kuma a bar tsatsan dan an gan shi za a tuna da kai bayan mutuwanka. Allah ta'ala ce amma tare da haka ku sani, wal baqiyatus salihat, lallai ayyuka masu wanzuwa, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairin sakamako a wurin Ubangijinka. Ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai makarancin Alqur'ani, wa khairun amala, kuma su ne mafi alkhairin abin da ya kamata musulmi ya ta guri. Allah ta'ala ya fifita wannan saboda ya san ba kowa ne zai haihu ba, sai ya buɗe ƙofar da cewa kowa zai iya samun aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Wa qala ta'ala, sannan Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin surata Ali Imran aya ta 14 ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, haƙiƙa an zai an ƙawata wa mutane san soye-soyen abin da ransu ke so, minan nisa'i, na daga mata, maza suna da so zuwa ga mata, walbanin, sannan kuma da 'ya'ya. Kowa yana so a ce yana da mace da za ta taimake shi a rayuwa, Kuma yake samun biyan bukatan shi ta hanyar da Allah ya yarda da shi a cikin rayuwarsa. Sannan a lokaci guda kuma mutum yana so a ce ya samu 'ya'ya waɗanda za zamto sanyin ido a gare shi a rayuwarsa, wanda za su amfane shi a duniya da bayan mutuwansa. To sai ɓangare na biyu da malice al'auladu fitna, 'ya'ya kuma har wa yau jarabawa ne, fitina ne. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Taghabun aya ta 15, ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, lallai sanu dai ‘ya'yanku, afwan, ‘ya'yanku, innama amwalukum dukiyoyinku, wa auladukum da ‘ya'yanku da kuke haihuwa, fitnatun jarabawa ne a rayuwarku. Kana ji kana gani ɗa zai iya yin ƙin yin abin da kai kake so ya yi, kuma alkhairi kake nufinsa da shi, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam ɗansa ya masa haka, ya kira shi, ya kira shi. Annabi Nuhu farkon manzo ne. In kana maganan iya tarbiya ne ya fika, in kana maganan ilimi ne ya fika, in kana maganan kai malami ne, shine malamin farko da Allah ya aiko. Inna arsalna nuhan ila qaumihi. Sannan har wa yau a cikin manzannin ma Annabi Nuhu dan first class ne, dan yana cikin ulul azmi minar rusul. Amma tare da haka bai iya shiryar da matan shi da yake kwanciya da ita shimfiɗa ɗaya ba, bai iya shiryar da ɗansa wanda shi ya ɗauki nauyinsa kuma ya haife ta ba. To wannan kuma bai aibanta Annabi Nuhu da komai ba, bai kuma cutar da shi da komai ba, duk da ya ji damuwa ta ɗan adamtaka irin na yau da gobe, babu wani irin damuwar da ba wanda ya sai iya kuɓuta daga gare ta, hatta annabawan Allah. To amma tare da haka Annabi Nuhu ya ci nasara ko bai ci ba? Ya ci nasara. To shine a nan sai Allah ya ce fitna jarabawa ne. Ya Allah, kaka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Wallahu indahu ajrun azim. Lallai Allah Maɗaukaki kuma a wurin Allah ne sakamako mafi girma yake. Sai malam ya ce bainama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala minbar. To ta ina za mu gane ‘ya'yan nan fitina ne, dukiyan nan fitina ce? Ya ce ga misali, bainama wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala minbar yakhutub, yana kan mimbari yana ma mutane huɗuba, id kwatsam, ba zato ba tsammani, shine id aqbala al-Hasan wal Husayn, sai ga 'ya'yan na Fatima guda biyu, al-Hasan da al-Husayn bin Ali radiyallahu anhuma, yamshiyani, sun zo suna tafiya, sun fito daga gida, tunda dama gidan shi yana haɗe da mimbarinsa. Ya ta'atharan, suna tuntuɓe, suna tafiya, suna tuntuɓe, kun sun faɗi su rarrafe su tashi su faɗi. Alaihima qamisani ahmarani, a jikinsu akwai riguna jajaye guda biyu, dukkaninsu an sa musu riga wanda yake ja. Fa nazala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yana kan mimbar yana magana da duk duniya, kawai sai aka ga fa nazala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Fa hamilahuma, sai ya ɗauke su, ya ɗauki ɗaya a hagu ɗaya a damansa daga kan mimbari. Ba yau in kai wannan kam za ka sha zagi. Wanda ya gwada wannan yau jahilai sai sun mai ihu, amma wanda ya san sunna kuma ya san cewa abin da ya ba laifi ba ne. Ina fata mun gane. Fa hamalahuma, sai ya ɗauke su, sun maƙala, sai aka ji ya buɗi baki ya ce sadaqallahu, Allah ya yi gaskiya, Allahu akbar. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi gaskiya inda ya ce lallai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, jarabawa ne a rayuwanku. Me yasa ka faɗa haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan kuna gani, ra'aitu hadainil gulamaini, na ga waɗannan yara guda biyu, yamshiyani, suna tafiya, ya ta'atharani, suna tuntuɓe, falam asbir, na kasa haƙuri kar su faɗi su ji ciwo, na kasa haƙuri har su iso, na kasa haƙuri har wani ya gansu ya ɗaukan mun su, hatta nazaltu, har sai da na sauko ni da kaina, shugaban duk duniya, har da lahiran ma idan akwai shugabanci, wa hamaltuhuma, na ɗauke su. Wannan hadisi ma ce rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya ruwaito hadisin Buraida bin al-Husayb ko bin al-Husayb. To kun ga ana ya tabbatar mana da cewa me lallai ‘ya'ya jarabawa ne, kuma duk wanda aka bashi haihuwa ko aka bashi dukiya sai ya yi taka tsantsan, saboda ɗayan biyu zai faru, ko dai su taimaki mutum ya ci nasara ko za su halaka shi.
Tabbas duk wanda ya haihu ko duk wanda ya samu dukiya, to ya jira ɗayan biyu: ko dai za ta zama ni'matun alai ko ni'matun lahu, ko ni'ima wanda zai amfana da ita ko ni'iman da za ta kai shi ta baro. Amma 'ya'ya ba su fita a ɗayan biyun nan. Ya Allah, kai mana tsari. Na uku, malai ce qad yushghilu al-abna'u alwalidaini an ta'atillah. Wannan fa yanzu duk ana shirya ka kai sojan da za ka yi tarbiyyar ne. Yanzu ana tattalin mu masu tarbiyyar ne, har yanzu ba a fara maganar su 'ya'yan ba. Mu da za mu tsayu akan tarbiyyar 'ya'yan, to yanzu mu ne ake ƙoƙari a gaya mana mu sake dage damtse kuma mu tattalin kayan aikin tarbiyyar. Shi yasa yanzu ake magana da kai, kai mai tarbiyya din, kafin a zo kan abin da za ka yi wa tarbiyyar, shine a ƙarshen littafin. Don haka ku kiyaye duk abin da kuke ji muna karanta a farko farkon nan. Idan ka san akwai abin da baka da shi, to ka nemo shi inda tarbiyyar ƙwarai za ka yi. Abin da kuma ka san kana da shi, to ka dage, shine sanadarin aikin. In ko kai sakaci, to kar ma ka taɓa tsammanin za ka samu ɗa nagari. Shi ne abin da ake nufi. Jama'a, kun fahimta? To shine ya ce daga cikin abin da za mu kiyaye na uku kenan, qad yushghilu al-abna'u alwalidaini an ta'atillah. Haƙiƙa ya yiwu ta yiwu ‘ya'ya su shagaltar da iyaye ga barin yi ma Allah da'a. Yana faruwa, ‘ya'ya suna sa iyaye su bari yi ma Allah da'a. Yanzu ake zo yarinyanki, ke kika fara koya mata sallah, ke kika fara koya mata sa hijabi, ke kika zo kika kai ta islamiyya, ke kika yi raino, duk abu kaza ki mata nasiha, sai ta ɗauki shekara 16 ko 18, ran da za ki aurar da ita duk sai ki rusa wannan tarbiyyan gaba ɗaya, ki ce mata je ki zama 'yar duniya, ba matsala. Ki kira shaidanu a bikinta, ki fitar da tsaraici, ki almubazzaranci, ki nuna mata cewa duk wancan wahalar da kika yi dama dan baki samu abin da ranki ke so ba ne, yanzu kin samu, kawai ta zama 'yar duniya abinta. Abin da yawanci ake yi kenan. Wannan kuma kuskure ne. Allah ka shirya. Malai ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada dukiyoyi da 'ya'yanku su shagaltar da ku an zikirillahi, gabarin tuna Allah ko gabarin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaf'al dhalik, duk wanda ya kuskura ya bar 'ya'yan shi ko dukiyansa suka sa shi ya manta ya daina ambatan Allah, fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce to ku sani waɗannan mutane su ne asararru a wurina ni Allah, ma'ana ran alkiyama ba su da rabo a aljannata. Suratul Munafiqun aya ta 9. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ku duba fa, ba karabitin mutane Allah ke kira ba, waɗanda ya san da gaske suna yi da shi, yana yi da su. Dan bai ce ya ayyuhan nasu ba, ayyuhal ladina amanu, masu imani, waɗanda ya san sun yarda da shi a matsayin abun bauta, kuma sun yarda da abin da ke wurinsa ya fi abin da suke samu a duniya, suna neman na wurinsa ne. To da su Allah yake magana. Ma'ana duk wanda ya san baya cikin wanda suka yarda da Allah a matsayin Ubangiji, baya cikin wanda suka yarda a wurin Allah kaɗai suke neman sakamako, to ba da su ma Allah ke magana ba. Su kam su je su sha budurinsu, shi ma za su ga abin da za a yi musu. To amma masu imani, Allah ta'ala ya ce inna min azwajikum, lalle a cikin matanku na aure, wa auladikum, da ‘ya'yanku, aduwan lakum, maƙiyanku, akwai maƙiyanku a cikinsu. Ina ma'ana akwai maƙiyanku? Malamai suka ce yasuddunakum an sabilillahi, za su me? Za su rinka kange ku daga yin abin da Allah yake so. Da ka za ka yi sadaka, a ce to kai dai dama kana da halin kyauta ne, amma da ka san abin da mutanen ke faɗi bayan kama ba za ka damu sai ka zauna da su ba. Za tana so ta kora kowa, ta kafa nata gwamnatin, sai abin da ta yi. In ka zo kaza, to ai kaza na da kyau, amma shekaran can kai mishi, ina laifin wata shekaran, tunda yanzu ga yarinya za ta je jami'a. To shikenan, inda kana kyautan 100,000, in ba wasa ba sai ka koma ka daina ɗaukan wayan jama'a, ba ma ka iya ko ta 5,000. Mata za su saka wannan saboda suna da rauni. ‘Ya'ya ma suna yi ke shi baba bai ganin kaza, shi baba kaza, to baba kaza mana. Kuma tun da Allah ya jarabe ka da son su, idan ba kana kallon girman Allah ba sai ka biye musu, sai ka biye musu.
Tunda ranka na son su, kana ƙaunar su, kuma kana tausayin su. Allah ta'ala ce fahdharuhum, to ku kiyaye su. Ina ma'anan ku kiyaye su? Ce ke ku koma cikin Suratul Ahzab. Nana Aisha radiyallahu anha, lokacin da bayan an yi hijira an zo Madina, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taru, suka ce a Maka ga talauci, ga wahala, babu, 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 yanzu gashi an samu, akwai, akwai, akwai. Za su so su ma su rinka sa gwalagwalai kamar yadda matan Kasra da Kaisar. In fa ba kun kuna yawan surutu fa, wallahi in na tafi ba zan dawo majalisin nan ba. Ɗalibai na sun sani, wallahi yawan motsi da yawan surutu, in kuka yi wasa yau zai iya zama darasin ƙarshe. Wallahi in na tafi ba zan dawo ba. Na gaya muku ne, ku tambayi ɗalibai na, ga suna ina ganin su a nan. In mun tashi ku tambaye su ka'ida na na majalisi su gaya muku. In kun san ba za ku iya kiyaye ba, kar ku ƙara gayyato ni, dan ba za ku samu abin da ranku ke so ba. In kuma za ku kiyaye, to za mu daɗe muna yi. Ana ji? Ana ji? To ku tambaye su, ga sunan sun san ni. Lokacin da Allah iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka taru, suka ce suna so a sai musu abun wuya da gwalagwalai su ma su ji daɗin rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida yana tunanin yadda za a yi addini kaza kaza, an tattauna. Yana shiga suka ce muna da mitin. Ya ce to alhamdulillah, bismillah. Suka haɗu kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jira ya ji an ce za a yi sadaka, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai suka ji sun ce to gwalagwalai ne dai, da ka san a Maka an ta shan wahala, babu, mun ta haƙuri, mun ma rinka yin wata guda ba a ɗaura tukunya a gida ba kaza. Yanzu kuma gwalagwalai ne muka gani, mu ma muke so ɗan Italy, ba ɗan Dubai ba, ɗan Italy misali nake mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai je al'amarin kawai ya dagule mishi, sai ya ce to ni dai Allah ne ya aiko ni, kuma na yi imani ya san da wannan magana, ba abin da zan iya cewa, ku yi haƙuri, kila Allah zai faɗi mafita akan wannan matsala, amma ni dai yanzu ba zan iya wani abu da ba Allah ne ya ce in yi shi ba. Allah sallallahu alaihi har ya gama shiru, ya fita, yana cikin sahabbai kawai sai ga aya ta sauka. Yana waje, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ne da matanka ku zo dukanku, kowace hajiya ta taho. In dai duniya kuke so da adanta da ƙawa, kowa ta list na abin da take so ta kawo list ɗinta. Kar ta ga babu, ka faɗa kawai, Allah zai providing, za a samar. Amma da sharaɗi, wa umatti'kunna sara'a umatti'kunna usarrihkunna sarahan jamila. Za a baki idan tirelan gwalagwalai kike so, za a baki tirelan gwalagwalai tare da takaddan da zaki koma gidanku ba a matsayin matar annabi ba. Sannan kuma za ki tafi ba duka, ba zagi, ba bakar magana, a sauka lafiya hajiya, Allah ya taimaka, a zaman da aka yi na daidai Allah ya amsa, mun gode, an rinka zumunci, bayan kwana 2 za a turo yara a gaisa. Kaga ai ba faɗa, an yi rabuwar mutunci. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ko ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe ya nuna musu dai ga zaɓi, in suna kuma son Allah da manzansa da gidan lahira, to Allah ya tanada musu sakamako na lada mai girma. Me nake so in gaya muku? Wannan ayan da Allah ya ce mata jarabawa ne, kaga tun a nan shi ya ga jarabawan farko. Sannan kuma na biyu, abin da nake so ku gane, da wannan ayan ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana waje, ba a gida ta sauka ba, sai ya shigo. Yana shigo ya samu Nana Aisha, ya ce da ita, ya ke Aisha, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, ya ba da amsan gwalagwalan da kuke nema. Don haka nan, amma ke yarinya ce, kina da ƙananan shekaru, ki je ki shawara da iyayenki. Wa za ki shawara da shi? Sayyidina Abubakar ko radiyallahu an. Ki je ki shawara da iyayenki kafin ki bani amsa. A cikin ayan kun ga Allah ya ce za a bata kaza, za a baki da abin da ke so, amma me za a sake ki ai rabuwa rabuwa mai kyau. To shine sai ta ce da shi, a bisa zaɓin Allah da manzansa ne har sai na nemi shawaran wani? Ta ce wallahi ba shawaran wanda zan nema, na zaɓi Allah da manzansa. To amma ku ji ajizancin da gajiya wanda ya sa Allah ce fahdharuhum, ku kiyaye su. Sai ta ce da shi, amma ga abu ɗaya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene? Ta ce dan girman Allah, duk wadda ka je gaya mata wannan ayan, kakka faɗa mata abin da na zaɓa, ka bar kowa ta zaɓi abin da ta gaye mata. Ka ji wani ingiza mai kan turuwa, asalin gadan zare kenan. To me ya faru? Fahdharuhum din, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a a a baya halasta, yanda kike iyali na kake ga na kusan ki, kuma ba zalunci ai ake nufi ba. Kun fahimci magana? Dan haka nan yanda kika faɗan nan haka zan faɗa ma kowa. In ya je ɗakin wance sai ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Nana Aisha ta zaɓa, ke me kika zaɓa? Dukkanin su ba wanda ta zaɓi wani abu na duniya. Dama so ne wanda kowa yana yi, ko innahu li hubbil khairi la shadid. Alkhair a nan bi ana almal, ba wanda bai son dukiya sai dai ba ta halal bace, ko ba haka ba ne? To shine abin da malamai suka yi magana a nan. Allah ya ce fa'dharuhum. Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce wannan ayan ta sauka ne a garin Madina, kuma tana magana ne game da Auf bin Malik al-Ashja'i, wanda babu anaku zan kashe ido na ban yi bacci ba ne kuma kaga komai a naka. Dan wayo. Wannan baya cikin naku ai. Kai ma an ka je haushi ka je kai naka binciken. Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare da gare shi, ya ce wannan ayan ta sauka ne a garin Madina, kuma tana magana ne game da sahabin da ake kira da suna Auf bin Malik al-Ashja'i, Allah ya kare da a gare shi. Ya zo ya kawo ƙaransa, ya kawo ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa da iyalansa da 'ya'yansa suna masa jafa'i. Zai yi su ce a'a, in ya ɗauko kaza su rusa, in yi kaza su ƙi bashi goyon baya. Ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga matsalar da yake fama a gida, ko akwai mafita? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai sai wannan aya ta sauka, wanda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce sannan manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce al aulad, kun ga ƴaƴan da muke haihuwa ɗin nan, majbanatun, suna sa mutum fa ya zamto matsoraci, mabkhalatun, kuma suna sa mutum ya zamto matsoraci. Da tsoro da rowa akwai inda suke da kyau, a'a rowa bai da kyau, tsoro dai akwai wurin da zai iya amfani ba a zargin mutum, akwai kuma wurin da aibi ne mutum yayi. Duk wani abu da zai iya cutar da kai a zahiri, tsoron shi ba illa ba ne, an gane, na ɗabi'a. Amma duk abin da ba wani abu ne mai cutarwa na zahiri haka ba, kuma Allah ce kar a ji, ko na zahirin ne Allah ce kar a tsorata, to imanin shi ne kar ka tsorata. Jama'a muna tare da ku? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya'ya suna sa asalin wato tsoro, kuma suna sa ruwa. Al-Imam Hafiz al-Iraqi ya kawo wannan hadisi, ya ce hadisi ne wanda yake isnaduhu sahih, isnadinsa ingantacce ne. Na faɗi wannan saboda la'alla wani ya karanta hadisin zai iya cin karo da wurin da yake tunanin ko hadisin yana da rauni. To a nan sai a gaba malam ya ce majbanatun da ya zo a cikin wannan hadisi ana nufin yukhafu min al-jihad, sai ka ga 'ya'ya sun sa mutum yana tsoron wato fita jihadi. Ko yanzu ne wani abu sai ka ya ce to ina son yi amma 'ya'yan ne wa zai maka? Kun fahimci magana? In dai Allah ne ce a yi, to Allah ne zai ma 'ya'yan. Amma idan abin da za ka yi ba Allah ne ce a yi ba, to kar ka yi, ka tsaya a wurin 'ya'yanka. Ina fata an fahimta. Amma in dai abin da kake tsoron Allah ne ce a yi, kar ka ji tsoro. Khashyatal maut, wani yana malala ya ce mutum yana jin tsoron fita jihadi don tsoron mutuwa. Wa mabkhalatun, sannan kuma 'ya'ya suna sa mutum ruwa. Ai abin nufi shine yamtani anis sadaqa, sai mutum ya hannu ya kame ƙin sadaka min ajlil infaqi ala atfalihi, saboda kawai na so ya ciyar da dukiyan akan 'ya'yansa. Atfalihi su ne ƙananan ƙananan yara, ko sun fi ban tausayi a zuciya. Yaro idan ya riga ya girma, musamman namiji ne wannan, za ka ga cewa an zo lokacin da shi ma kamata ya harraka ne, yunkura ya yi wani abu, ba wai ya jira a yi mishi ba. Inda ma mace ne wannan, duk shekarunta kam ita wannan ya kamata ana taimakonta ko da tana da hali ɗin, saboda ba za ta iya jure makwaramniyar rayuwar duniya ba. Jama'a mun fahimci wannan gaba.
Sai gaba ta gaba shine babi na nawa? Mu rinka ƙirga babubbukan. Na uku kenan ko? Na'am. Wanne ne na farko? Al'auladu ni'matun ko min Allah wa hibatun minhu. Na biyu, al'auladu zinatun wa fitna. Na uku, du'a'ul anbiya was salihin bizurriya. Gaban mu ta uku a wannan daura shine addu'an da annabawa da nagartattun bayi suke yi akan cewa Allah ya ba su zurriya. Zurriya shine tsatso ko abin da bayan mutum za a gan shi a tuna wanda baya nan din. Ina naka littafin Suleiman? Baka ba Suleiman littafi ba. Ai baka ba Suleiman littafi ba. Malai ce du'a'ul anbiya, addu'o'in annabawa waɗanda suka roƙi Allah ya ba su zurriya. Daga cikinsu akwai du'a'u Zakariya, addu'an annabi Zakariya alaihi salam. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hunalika da'a Zakariya rabba. A wannan lokaci ne ko a wannan wuri sai annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa ya ce, qala rabbi, ya Ubangiji, habli, kai mun kyauta, gwaggwaban kyauta. Kun tuna hibatun da na fassara a farko? Baba kai dai kana nan muka yi, ka tuna ko? Yawwa. Habli, Allah ka bani kyauta, irin kyautan da ba zan iya baka, ba zan iya musanya ta da wata ba, milladunka, daga gare ka. Wannan kyauta kuwa ina so ne zamto zurriyatan, ka bani haihuwa na zurriya, amma ba kowane iri ba, tayyibatan ko tayyibatun, tayyibatan, wanda take tsarkakakkiya, zurriya ta gari mai kyau. Innaka, lallai ya Ubangiji, kai ne wanda sami'ud du'a, kake jin roƙon bayinka. Wannan magiya ce kuma Allah ya amsa mishi. A gaba ya ce hunalika menene sai aka bashi annabi Zakariya Yahya ko? Hunalika da'a Zakariya rabbahu, suka ce inda zalika, inda ru'yati Zakariya ma ra'a inda Maryam rizqullahi alladhi razaqaha. Wannan addu'a annabi Zakariya yayi ne bayan ya ga abin da Allah ya azurta na Maryamu da shi na samun annabi Isa alaihi salam. Wa min du'a'i salihin, daga cikin addu'o'in nagartattun bayi waɗanda ake so mu koyi da su ya ku ƴan uwa, shine qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce, wallazina yaqulun, kuma su ne waɗanda, ma'ana salihan bayi, suratul Furqan ko sifatu ibadur Rahman. Mun karanta wani littafi, darasi nawa muka yi a daura? Darasi huɗu ko? Darasi huɗu, amma siffofin guda nawa ne? Guda takwas. Siffofi takwas na bayin Allah salihai. Ya kamata ku saurari wannan, duk waɗannan ayoyin suna ci kuma za su yi muku amfani. Allah ta'ala ce wallazina yaquluna, kuma muminai nagari waɗanda ni Allah nake son su, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hablana, kun ga hiba ɗin nan jama'a, kar ai wasa, hablana min azwajina, ka ba mu daga cikin matanmu na aure ko mazajenmu na aure, idan mace ce kenan take yi, wa zurriyatina, da kuma zurriyanmu da za mu haifa, ka ba mu abin da ake ce maƙurrata a'yun, sanyin ido. Menene ma'anar ƙurrata a'yun? Suka ce an turinahum ya'maluna bi ta'atik, abin da za mu haifa ɗin nan Allah ka nuna mana su suna yin aiki da abin da kake so. Shine zuriya tayyiba, ba wai su samu babban ofis a Abuja ba kadai. Kun fahimta? Idan ka haifi ɗa, kaga ɗan yana yin abin da Allah yake so, to koma ɗaka ka gode ma Allah, wallahi ba zai tozarta ba. Wallahi ko cikin wuya ka gan shi, lokaci ne zai fita malam, zai fita. Dama duk nasara da wahala take farawa. An gane? Allah ka samu dace. Qurrata ayun, sanyin ido. Ko a duniya ka ce sanyin ido, ka san shine kaga abin da zai faranta maka rai. Waja'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mana masu tsoron Allah su zamto shugabanni a gare mu. Wannan duk ina tafiya a yanda tsarin littafin yake ne, da kowane babi ƙarshe sai kaga shi ma ci lokaci mai yawa. Amma dai kan mu wuce na abin da nake so ku gane, addu'a ba abin wasa ba ne. Tun daga annabawa sun yi, ga mutanen kirki ma sun yi. Addu'a ita kanta ibada ne, kuma ba abu mai daɗi kamar addu'a. In ka yi ta ka samu lada kuma a biya ma buƙatarka.
Kaga wannan abu yana da faranta rai, ko shakka babu. Gaban mu ta gaba ita ce ta nawa? Na'am, na huɗu. Da Hausa za ka gaya mu a karmakalla. Fa'idatul waladin salih. To duk wancan tanajin da ake cewa mu yi, mu yi haƙuri da jarabawa, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. A ƙa'ida an kana so mutum ya yi abin da kake so cikin daɗin rai, ka gaya mishi kyakkyawan sakamakon da zai samu idan ya gama. Galibi ana jin daɗin wannan, ko ba a ji? Yanzu malam, kai da ka gama jami'a ka dawo, ai ka ji kamar ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da kuda. Amma da za a ce ma za ka yi shekara 30 ne fa a jami'a, in kuma ka gama sai yadda Allah ya yi, ai kila za ka je jami'a ka ga ba kowa, wanda za su tsira ba su da yawa. To wai idan an samu ɗa na garin na, me zai biyo baya? Shine malai ce fa'idatul walad salih. Ga fa'ida, amfanin da ake samu idan an samu ɗa na gari. Malai ce wal waladu salihu, shi kuwa ɗa na gari, ni'matun min Allah ta'ala, ni'ima ne daga Allah Maɗaukaki. Allah ka bamu. Qala sallallahu alaihi wa sallam, a nan kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya buɗe babin. Malai ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mata bin adam, idan ɗan adam ya mutu. A wata riwayan idan mata al-insan, kun tuna ko? Idan mata bin adam, idan ɗan adam ya mutu ya bar duniya, in qata amaluhu, dukkan ayyukansa sun yanke, sun tsaya cak, illa min thalathin, in banda abu uku. Kai, mutuwa na da ban tsoro jama'a, wallahi tallahi. Mutuwa malam, ka kiyaye mutuwa. Kawai kai aiki mai kyau ta cin maka a kansa, in ba haka ba ɗaiɗaita mutum take malam. Ku kalli wani abu da mutuwa take yi. Mutum na mutuwa kawai sai ta shafe sunan shi a doron ƙasa. Ba isa a faɗi sunan shi ba sai an jingina shi da marigayi. Ko yana kan ƙasa ana wanke shi, da za a shigo gidan aka ce bala a ce ina Alhaji wanan, yana falo, ina gawar, ina yanzu ba kai ake magana ba malam. Rigarka mafi tsada ba za a sa ta a goge maka ruwan wankan gawa da shi ba, baka isa ba. Yanzu na wasu ne, na wasu ne. Ko 'ya'yan suka ce a goge da shi, za a ce a'a, yanzu kuma wannan sai dai a zo lissafin farashin ta kuma a raba. Wanda ya ga zai siyar ya siyar, wanda zai sadaka ya sadaka, amma magana ta ƙare. To zai dan mutuwa wannan shine abin da za ta yi mana. Mu me zai hana mu tashi mu mata ɗaiɗai kafin ta zo mu gama da ita? In ta same mu akan alkhairi mun sallame ta. Kun fahimci magana? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dan adam ya rasu, duk ayyukansa sun yanke in banda abu uku. To mu ji su dan mu kiyaye. Sadakatun jariyatun, ita ce sadaka mai gudana. Kar ka yadda ka tafi lahira baka da wani project na addini. Wallahi wallahi, ko bishiya ce ki shuka ko guda ɗaya kan ki tafi. In ko kina da halin yin mai yawa, to ki yi da yawa, ki yi da yawa. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, bayan imani da dacen da ya zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akai komai da shi, tare da abin da Allah ya ƙara ƙarfafansa, dukiyarsa na ciki. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Yayi project masu yawa. Sayyidina Abubakar ko wallahi malam, ko da bai tsawon ran da yi ba, ya ci nasarar rayuwar shi in dai abin da yayi na ya same yanzu. Ko kun san masallacin Madina shi ya siya filin masallacin Madina? Masallacin Madina nan da muke zuwa, shi ya siya filin, shi ya siya. Amma sai mutum ya bar dukiya mai yawa mai yawa, ba wani abin da musulunci ke amfana da shi. Wannan kuskure ne. Allah kai mana gamdakatar. To na ɗaya kenan. Au ilmun yuntafa'u bihi, ko mutum ya bar ilimin da ake amfana da shi. In ya kai awa ɗayan ka mu juya shi, minti 49 yanzu. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko mutum ya mutu ya bar ɗa nagari, yad'u lahu, wanda zai rinka yi masa addu'a. Kaga nan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ɗa kaɗai ba, sai da ya ce salih, nagari. Ashe ba kowane ɗa ne mai alkhairi ba, ba kowane ɗa ne mai albarka ba. Ya Allah, kakka jarabe mu dan tsarkin sunayenka. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi. Malam ya ƙara a gaba, ya ƙara cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya ƙulu, yana cewa ko innar rajula, lallai mutum. Ar-rajul anan me ake, menene ma'anan ar-rajul da Larabci in za a fassara da Hausa? Namiji ko?
Amma a nan ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi a nan al-muslim, duk wani musulmi, duk wani musulmi hadda mata. Ba ar-rajul yana nufin wannan hadisin maza kadai ne za su dace da shi ba, a'a, al-muslim ake nufi, wal muslima. Lallai mutum musulmi, mace ko namiji, la tarfa'u darajatahu fil janna, yana lahira ko in aka tashi alkiyama zai ga ana ɗaukaka darajansa a gidan aljanna. Ga inda zai tsaya sai a ce ku ƙara sama da shi aljannan da tafi wannan girma. Fa yaqulu, sai mutum ya buɗi baki ya ce, anna hadha, wannan kuma ta ina? Shi da ya san aikin shi da azuminsa ba su kai shi nan ba. Wannan ta ina na same shi? Fa yuqalu, sai mala'iku su ce da shi, bistighfari walidika laka, saboda neman gafaran da ɗanka ya rinka maka ne bayan ka mutu. Wallahi yanzu mala abun mamaki, da mutum zai mutu a 'ya'yan shi akwai wanda bai iya wankan gawa ba zai iya wanke shi ba, ballantana ya masa likafani, ballantana ya iya sanin ya ma ke shiga da mutum kabari. Na gaya muku da mu zo mu practical din wannan, za mu zo mu ya ke shigar da mutum kabari, ta ina, ina ke aje gawan ma an zo da ita. Wannan yana cikin kurakuran da ake da yawa makabarta, inda yan uwana ɗalibai suna zuwa sun sani. Shi yasa bari ku ji, wallahi ko barin ba ku shawara biyu. Na farko, in ka san kana da wani abu mai tsada a rayuwarka, kai samu addini ya more shi wani kaso nashi a ciki, kai ƙoƙari. Idan ka za ka iya, ka yi da kanka. In ba za ka iya ba, ka samu wani abu mai daraja a rayuwarka, ka samu bayan Allah da ka yarda suna yi da gaske, wallahi ka sa kaso a ciki su harba maka shi lahira. Kun ji wannan? Sannan na biyu, kai iya ƙoƙari ka zauna da mutanen kirki. Kai iya ƙoƙari duk inda za a yi misalin wanda kake rayuwa da su su zamto nagartattu. Na uku, ku yi iya ƙoƙari ku ba da wasiyan in ba ku nan. Na farko, suwa za su yi hidima wa gawanku, da yana da tasiri ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Suwa za su tsaya a kai, suwa za su yi kaza, suwa za su yi kaza. Sannan abin da ka bari a duniya, wallahi ka yi wasiya ka so kaza a kai ma abu kaza na addini a yi maka hidima da shi. In dai ka san kana da dama, ni dai ne imani da a iya abin da na gani na irin jigajigan malaman da muka sani kuma suka rasu, irin manyan masu kuɗin da muka sani kuma suka rasu, kuma manyan masu mulkin da muka sani suka rasu, wallahi tallahi wasunsu da za su dawo duniya ba abin da suka yi za su yi ba. Ba wai nadama za su yi ba, amma wallahi sai sun canza salon tafiya. Za ka wayi gari kana ta hidimta wa duniya baka gina makoma ta gari ba. Allah kai mana tsari. To shine manzo Allah malam ya ce wa qala alaihi salatu wassalam, shi ma wannan hadisi ne. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sab'un, akwai wasu abubuwa guda bakwai ko ayyuka guda bakwai, yajri ajruha, ladansu yana ci gaba da tafiya, lil abdi, zuwa ga bawa wanda ya aikata su, ba da mautihi, bayan ya bar gidan duniya, ladansu ba zai yanke ba. Wa huwa fi qabrihi, kuma ladan za su rinka zuwa masa alhali yana kabarinsa. Na farko suka ce man allama ilman, shine duk wanda ya koyar da wani ilimi, ya koya ma mutane ilimi. Au ajra nahran, ko ya ja ma mutane ruwa, ya janyo musu ruwa, teku suka amfana da ruwa. Au hafara bi'ran, ko ya haƙa rijiya, ya zamto cewa mutane sun amfana da rijiyan. Au gharasa nakhlan, ko ya dasa bishiya, mutane suka ci daga 'ya'yanta ko suka amfana da inuwanta. Au bana masjidan, ko ya gina ma Allah masallaci. Au warratha mushafan, ko ya mutu a cikin gadon shi aka taras akwai alkur'ani nashi na kanshi, ba na masallaci ba, ba na falon gida ba, nashi. Yanzu da za a yi mana wani interview in ba ya sa ba, wallahi duk sai mun ji kunya malam. A ce yanda kake da waya, ni dai wayoyi na ma har guda uku ne kun gani. To a ce ina ƙur'aninka kuma, ƙur'aninka ba na wani ba, naka, ba na masallaci ba, ba wanda ake ajiyewa a falo ne ɗaukawa ne ɗauka ba, naka na kanka wanda kullum kana shigan shi ka fita, kana da shi.
In ba kai za ka ba kanka amsa. In ba ka da shi, to kenan wayanka tafi Qur'ani muhimmanci. Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana. Aw taraka waladan, ko kuma mutum ya bar ɗa, yastaghfiru lahu, yana roƙa masa gafara, ba da mautihi, bayan mutuwarsa. To na karanta wannan hadisi ba tare da na tsaya ba, saboda bayan mala ya ce hadithun hasan, hadisi ne hasan, akhrajahu Ibn Majah, ko Ibn Majah ya ruwaito, wa Ibn Khuzaima, da Ibn Khuzaima. Wasu daga cikin malamai sun ce hadisin nan isnadinsa da'ifi ne jiddan, isnadinsa yana da rauni ƙwarai da gaske, saboda sun ce a cikin isnadinsa akwai wani da ake kira Muhammad bin Ubaidillah. Ina fata mun gane. To na faɗi wannan saboda amana ta ilimi. Ina fata mun fahimci wannan. In ka ji wani ya da'ifanta hadisin, to ga inda ya dogara da shi na da'ifancinsa. Amma dai dukkanin abin da suka zo a cikin hadisin, ko ba tare da inganta hadisin ba, ayyuka ne waɗanda suke masu kyawu. La'alla shi yasa Malam As-Sulaiman ya kawo shi a wannan babin, wallahu a'lam. Gaba ta gaba ita ce gaba ta nawa? Za a juya lokaci? To, minti 56. Na'am, ai na rufe ni, na kashe audio kawai, juya.